Shugaban ƙasa Général Tarmi Abdulrahman Tchiani a babbar ziyarar da ya yi a jihar Tilaberi ta kwana 2 wanda har yanzu yana can. Ya yi wani jawabi mai mahimmanci inda ya gaya ma jami'an tsaro wasu maganganu ko wasu kalmomi masu matuƙar tsada a ziyarar tashi. Kamar yadda kuka gani, shugaban ya tara manyan jami'ai na cikin ƙasar mu ɓangarori daban-daban, wato fatar ne da wasu ma'aikata wanda suke sanya teni ko kuma masu gwagwarmaya domin kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu da ma masu tsare da iyakoki na ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Shugaban ya tara su ne domin ya yi musu jawabi masu tsada da muhimmanci da ƙarfafa gwiwa, inda aka haɗa su a ayarin nasu gabaki ɗaya, kuma muhimman abubuwa da shugaban ya bayyana musu. Da farko ya isar da sahihiyar gaisuwa da sunan shi da kuma sunan al'ummar Nijar gabaki ɗaya, musamman ma 'yan gwagwarmaya wanda suka ba da rayuwarsu, dukiyarsu da lokacinsu domin ginuwar ƙasar Jamhuriyar Nijar a kowane yanayi. Lokacin da ƙasar take tafi buƙatar su, lokacin kuma suka yarda za su ba da duk wani abin da suke da shi wajen ganin cewa ƙasar ta kafu. Shugaban ya isar da gaisuwar shi da sahihiyar godiyar shi ga su wannan jami'an wanda suka bayar da komai da komai domin ƙasa, da kuma tashi jinjina ta musamman ta ban girma da irin gudunmawar da su wannan jami'an suka bayar, wato mazan fama, inda shugaban ya isar da wannan sako da yaren Faransanci. Za mu fassara muku kaɗan daga cikin abin da ya ce. Shugaban ya ce a yau mun waye gari mun tsinci ƙasar mu a cikin wata gwagwarmaya ta fama da ta'addanci ko kuma neman tabbatar da ingantaccen tsaro a cikin ƙasar, kuma kowa ya san irin gwagwarmayar da muke yi. Haka zalika muna cikin tsaka mai wuya akan abin da ya shafi geopolitics, wato wasu abu, wasu rigingimu na siyasa ko kuma matsantsalu na rashin fahimta wanda suke da alaka da siyasa ta cikin gida da kuma ta wasu ƙasashe. A wannan yanayi babu wani abun da ya dace mana face mu mai da hankali akan aiki. Duk wani wanda yake aiki to ya mai da hankali akan aikin da yake gaban shi, musamman wanda yake aiki a bakin hilin daga ko bakin iyaka ko kuma wasu wurare na riƙe amana. Wannan shine abu mahi mahimmanci wanda ya dace mu mai da hankali akan shi domin ganin mun kai ma, wato mun kai mu ga tudun mun tsira. Muna fata Allah Subhanahu wata'ala ya sauko rahamar shi da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu, ƙasar mu ta zamanto shimfiɗaɗɗiyar ƙasa mai tarin ni'imomi da tarin albarka. Amin summa amin. Babu wani ɓoye-ɓoye, komai a hili yake a bayyane, domin yadda ake yaƙi domin ganin an kai ƙasar mu wani mataki wanda ba za mu iya ceto ta ba. Wannan shine abin da makiya da kuma wanda suke ƙoƙarin su ga sun wargaza ƙasa ko kuma sun karkasa, sun fasa ƙasar, kowa ya ɗauki kishin shi ko kowa ya ɗauki rabon shi, amma wannan abu ne wanda tatsuniya ce, ba zai taɓa faruwa ba. Abubuwan da suke faruwa a bayyane suke ba, wato a bayyane suke ba a ɓoye ba. Kowa ya fahimci irin abubuwan da ake yi a bayan fage da a filin fage, wato da a fili. Abin da ake yi shine ganin cewa ƙasar wannan tamu ta kai wani mataki yanda ba za mu iya tafiyar da ita ko ba za mu iya control ɗinta ba. Wato wannan shine abin da wasu wanda ba su san ƙasa ko wanda suke son ƙasar a baki ba da gaskiya har cikin zuciyarsu ba suke fata. Amma cikin iko da taimakon Allah, yanda muka dage da kuma yanda muka nace akan cewa ƙasar wannan sai ta zauna lafiya da yardar Allah, wannan abu zai zamanto tatsuniya, kuma masu mafarkin haka mafarkinsu ba zai taɓa cikuwa ba, domin abu ne wanda tatsuniya ce. Baya da haka, a bayan fage akwai wasu muhimman abubuwa wanda yake da kyau mu ƙara fahimta, shine yanda ba dare ba rana, kowane lokaci ana zagon ƙasa ne ga wannan ƙasar tamu, inda ake ta ɓangarori daban-daban, wanda kuma kowa ya san irin abin da yake wakana. Wannan ba lokaci ba ne na wasu dogayen maganganu ba, abu ne wanda yake a hili a bayyane. Babban abin da muke buƙata a wajen ku jami'an tsaro shine ku ci gaba da bayar da gudunmawa ta yanda kuka saba wajen kare ƙasa ta kowane yanayi. Ba don taimakon ku ba da wasu, wato da ƙoƙarin da kuke ba, abubuwan da muke cimma ko matakan da muke so mu kai ba za mu taɓa kai su ba. Amma bisa yanda kuka nace kuka mayar da hankali da gwagwarmaya irin taku, wannan abu ne wanda babu abin da za a iya cewa ba za mu iya cimma ba. Da yardar Allah, yanda muka sanya a ranmu da zumma za mu ci wannan nasara, kuma insha Allah sai mun ci nasara. Da yardar Allah ƙasar mu sai ta zauna lafiya, mun kai babban matakin da muke mafarkin kaiwa. Ku jami'an tsaro namu na ƙasar Nijar masu tarin albarka, a yanzu kun bayyana ma duniya kan cewa turaku ne ku, wato wanda ginshiƙai ne ku, wanda ku ne kuke ba da damar a zauna lahiya a kowane yanayi. Gudunmawar ku da gwagwarmayar ku wadda kuka gwada ma duniya ta tabbatar da cewa babu wani abu da ake buƙata wanda ba za ku iya ba. Ɗiya maza ne ku, jarumai ne ku, kuma kuna da duk abin da ake buƙata da duk sojojin duniya suke da shi, ko kuma za a iya cewa kuna da abin da sojojin duniya ba su da shi. Ba shakka ƙwazon ku da ƙwarewar ku da kuma mayar da hankali akan abin da yake gaban ku, wannan abu ne mai matuƙar burgewa, abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, kuma dole ne mu bayyana ma duniya irin abin da kuke da shi. Wannan dalilin ya sanya muka ce dole ne mu jinjina, kuma dole ne mu gode, kuma dole ne mu yaba da irin jan namijin ƙoƙarin da kuka yi wajen ganin cewa ƙasar mu ta zauna lafiya duk rintsi duk wuya. Ba za a iya kira ku da wani suna ba, amma za a iya kwatanta ku da kan cewa ku umbrella ce, wato bazara mai tare ma mutane ruwa ko lema ko kuma wasu abubuwan da ka iya cutar da mutane.
Yanda kuke jurewa da kuma irin aikin da kuka yi tsawon lokaci, wannan abu ne wanda kuka daƙile, kun yi daƙile abu ne ba don ƙasar Nijar ko al'ummar ƙasar Nijar baki ɗaya ba. Gudunmawa ce wadda kuka bayar ga lahirin ƙasashen AES ko kuma ƙasashen Afirka. Yanda kuka jure zafin rana, kuka jure zafin ƙuna da wasu maganganu da zafin su sara da zafin suka. Babu wani abu wanda za a iya kwatanta ku da shi, ko kuma babu yanda za a kwatanta da cewa wannan abu da kuka yi nasarar Nijar ce kaɗai. Nasara ce na ƙasashen AES kuma ƙasashen Afirka gabaki ɗaya za su amfana da wannan nasara da kuka samar wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasashenmu. A takaitattun kalmomi dai, dan za a kira da wannan abu da yake gabanmu abu ne mai mahimmanci, kuma kamar yadda muke tunani da fata cikin ƙanƙanin lokaci za mu cimma nasara wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Domin mun yarda da ku kuma muna da kyakkyawan zato da fata a gare ku kan cewa yadda muka ɗora ku akan hanya kuma yadda kuka gwada ƙwazon ku cikin ƙanƙanin lokaci, ba shakka idan kuka samu ƙarin lokaci ko mun ƙanƙanta shi za ku samar da nasara da kuma sakamako wanda za a iya mamakin shi a ƙasashen duniya gabaki ɗaya, ba ga al'ummar Nijar ba kawai. Kamar yadda kuka sani dai, zagon ƙasa ya samo asali ne sama da shekaru 10 da suka gabata a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, inda tushen al'amarin ya samo asali ne daga Lake Chad, wato tafkin Chadi, inda abin aka yi ƙarfafa shi a iyakokin ƙasashe guda uku, kuma kowa ya san abin da ake nihi da haka. Ma'anar wannan abu shine a rikita ƙasashen gabaki ɗaya guda uku ta yanda kowace ƙasa ba za ta samu hankalinta, wato ba za ta samu kwanciyar hankalin da za ta iya kawo tallafi ko taimako ga maƙociyarta ba. Ciwon da yake gidanka shine yake gidan wani. Wannan shine abin da ya sanya aka bullo da wannan abu ta cibiyar iyakoki na ƙasashe guda uku domin a addabi ƙasashen gabaki ɗaya. Kuma mun fahimci wannan abun tun tuntuni, ba yanzu ba. Dole ne kuma, wato yanzu shine kuma dole muke samar da hanyoyin da za mu bi domin mu ga mun ɗimke wannan ɓarakar da aka ƙulla ko aka samar mata da asali tsawon lokaci. Kuma matakin da muke ɗauka a yanzu babu wani abu wanda zai hana mu mu kai ma ga cimma nasara. Kamar yadda kuka sani, masu ƙaryar demokaradiyya a cikin ƙasashen mu tsawon shekaru su ne suka kwantar da 'yan ƙasa, suka sa 'yan ƙasa suka yi dogon barci, ya kasance kuma ba wani gudunmawa da suke bayarwa ga jami'an tsaro masu gwagwarmaya domin yaƙi da ta'addanci a cikin ƙasashen. Har ma ya kasance suna goyo ko yaban 'yan ta'adda a sama da jami'an tsaron mu. Wannan abu ne wanda ya yi komi cire, kuma abu ne wanda yake matuƙar ɓata rai kowane lokaci idan wani ɗan ƙasa mai kishin ƙasa da gaske tuno da wannan abun, dole ne ya ji kuna a shi. Dole ne mu kasance masu jinjina ko yabo ga jami'an tsaronmu a kowane lokaci, kuma mu kasance masu ƙarfafa musu gwiwa ko da kuwa ba su yin abin da ya dace, musamman ma yanzu, wato bare ma yanda suke aiki, suke ba da rayansu da lahiyarsu da duk wani abin da suke da shi, da wato uwa uba ƙarshe ma gabaki ɗaya rayuwarsu ga ƙasa. Saboda haka babu wani abu wanda za a iya saka ma da wannan mazajen famar face a yi musu fatan Allah ya ƙara kare su kuma Allah ya ƙara ba su nasara. Baya da haka kuma, babbar illar da wannan masu ikirarin siyasa suka yi a cikin ƙasashen mu tsawon lokaci shine yadda suka sanya 'yan ƙasa suka yi likimo, suka mance da abubuwan da yake gaban mu, musamman ma ƙalubale na samar da tsaro da zaman lafiya a cikin ƙasashen mu. Wanda haka yana daga cikin manyan dalilan da ya sanya kafin mu farga wannan ciwo na ta'addanci da hare-hare a cikin ƙasashen mu ya kai wani babban mataki, wato ciwo ya harbi jiki har ma ya fara shiga ƙwaƙwalwa. Wannan shine babban dalilin da ya sanya har zuwa yanzu abin ba a kawo ƙarshen shi ba. Amma inda tun da farko an yi yaƙi da abin ko an samar da magunguna wanda za su sanya abin ba zai yaɗu ba, to ba shakka da yanzu ba mu waye gari a matakin da muke ba. Amma a halin yanzu mun ɗauki ɗamarar yaƙi da wannan ciwo, ko da kuwa zai sanya mu kai wani mataki. Amma kuma abin da muke da masaniya a kai shine yanda muke da kyakkyawan niyya da kyakkyawan fata da matakan da muke ɗauka na gaskiya da yanda muka fawwala komai da komai ga Allah Subhanahu wata'ala, insha Allahu ba za mu ji kunya ba. Yanda muke ƙoƙari da fatan ganin cewa wannan ƙasashe namu sun zauna lafiya, to ba shakka sai sun zauna lafiya da yardar Allah. Kuma shine wannan mataki wanda ya kamata kowa ya fahimta.